Ka bi da ita ta labi, ka miƙa musu hau ɗinsu. Idan kaga za ku iya haurewa, to ka kai musu abarsu ka juyo. Idan kaga za a samu matsala, to ka binne musu kayansu a gurin, maza maza ka da gida.
Control. I'm Sport Dogara. Please, I need the current situation.
Hello, mai gida. Eh, hanyar nan ce na ga ma'aikata.
Nan kusa da kai, menene abin da zai fi sauƙin jin rauni?
Mai gida, babu komai, sai dai akwai star a mashin din.
Sukundireba, to ɗauke ta ka buga mata ita a cinya. Abin da na ce kai, ka huda cinyarta, ka fasa ta, jini ya fita.
Okay.
Da dai so daga ina haka?
Yallaɓai, asibiti za mu kai ta, bata da lafiya ne, haihuwa za ta.
Okay, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dan jira, ina zuwa kaji? Ina zuwa.
Ransa.
Madam.
Ranka daɗe, wacce mai ciki ce wallahi, kuma jini ne ma yake zuba a jikinta wallahi.
Yanzu haka?
Yanzu haka, ranka daɗe.
Okay, mu je mu gani. Ina mai cikin take?
Yallaɓai, ga ta nan, ga ta nan, haihuwa za ta yi, asibiti za mu kai ta.
Ayya, dago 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 dago.
Yaya?
Da bawalai, wallahi yau akwai bura uba cikin gidan.
To alƙur'anin Allah yau sai na haɗa faɗa. Dan
Indo! Indo! Kuka je lahiya? Ka me gida! Me gida ka tashi! Ko in ba za ka tashi na bari ka gani yadda zan maka.
Inna lillahi wa inna
Tanimu kana raina.
A yau dai ba a kwana sai na haɗa miji da mata.
Ɗinkuna nan na miki kala biyar suna nan cikin ɗaki na.
Allah baba.
Ku taimaka! Dan Allah ku wayo ku taimaka! Jama'a ku taimaka!
Shikenan sallah su kutun ba abinci a gidan maza sallah ba kuma sai a ce to ni ho matashi ne fa, ni ho matashi ne.
Saboda Allah Indo, zaki ce min mijinki bai da kuɗi wanda kullum idan kika zagaya wajen yankin mai nama zaki ga filet uku suke mai har zaki
Ka fa bura uba na gidan ba da duk ku ne ko.
Indo, dan Allah ki tada mai hankali. Ye wayo ye na shuka tsiya.
Alawiya, ina son ki. Sai dai ina ganin raba ni da ke za a yi kuma talauci ne kawai. Allah ka bani aikin yi in samu dai in kula da wannan baiwa Allah.
Za ka wuce ko ina kai maka mata yi da ka na ji kwana.
Warata in za ka raba shi da yakka ka gaggauta raba shi da ita saboda jinin ka dangi ne na ƙwarai tsatsan arziki.
Wa ke azurtawa?
Allah subhanahu wa ta'ala ne yau da gobe shi ke azurtawa.
Wato na yi ƙoƙarin ko dan yau shaiɗan ya ji daɗi, ni kuma in samu karsashi da bacci mai kyau. Wallahi na so Alhaji ya yi faɗa da 'yan nan tashi.
Ina ruwa maka asiri kana so.
Saurara, saurara ki saurara.
Kai ne Dauda Kahutu Rara mai yin waƙa?
Eh, ni ne Raran waƙa. Malam, me yasa ka mare ni?
Ka ce in zaɓi Buhari zan sha jan miya. Hasali ma ban sha jan miyar ba, da ni da uwata da ƙannena a cikin wani hali muke. Daga ƙarshe sai dai na koma sai da koken.
Shin ka san ina za ka je ka kalli wannan shiri wanda muke tallata muku mai suna Ƙwallon Shege Ƙanin Shaiɗan? Ƙwallon Shege Ƙanin Shaiɗan shiri ne na musamman wanda ke nuna rayuwar wani shaiɗanin bawa wanda aka yi a baya, wanda sai da ya riƙe shugaban 'yan iskan duniya. Ƙwallon Shege shi ya kashe uwan shi, shi ya kashe uban shi, shi ya kashe duk ƙannen shi, kai gaba ɗaya ahalin shi shi ya kashe su. Ka garzaya Taurari Star TV domin kallon wannan shiri. Episode ne daga 1 zuwa 250. Yanzu haka mun yi episode 50 da wani abu. Ka je a ci gaba da yi da kai, a ci gaba da yi da ke Taurari Star TV.
Da ni Ƙwallon Shege, ni ma ɗan ɗan Alhaji Badamasi ne a gidan Badamasi. Na rantse da Allah ba zan minti 5 ba sai ya bani kuɗin nan. Bindiga ta zan samu da adda da gatari in rataya in shiga gidan. Yana akan kujera zan jawo shi gigigib ya faɗo ƙasa. Yana faɗi zan samu ruwa botiki ɗaya in watsa mai. In samu bulala irin ta bugun doki in yi kamar minti 40 ina dukan shi. Bayan jikin shi ya laushi zan duka ya kallan in kalle shi in ce, "Daddy, ya za su samu ko a ci gaba da gashi?"
Ƙwallon Shege, abin da Muhammad ya yi ma Nafisa a cikin fim ɗin Labarina ya kyauta kuwa?
Abin da Muhammad ya yi ya kyauta mana. Na rantse da Allah da ni ne Muhammad, Laila ta ce tana so kyakkyawar budurwa kamar wannan masu kuɗi. To ba ma zan tafi ba sai na kashe ita wannan Nafisa wadda ke bi na. Na kuma je na kashe uwarta. Su fa kwance ne ba su da komai. Komai ba su da shi nake gaya ma. In ba arziki mu tai. Kai ni fa Ƙwallon Shege ne. Kai ne Alhaji Tafida wanda ake ma laƙabi da cin hanci da rashawa?
Eh, ni ne, kai kuma kai waye?
Sunana Ƙwallon Shege ƙanin Shaiɗan. Idan Allah ya kai mu gobe, da misalin ƙarfe 10 na safe, za mu zo gidanka. Za mu kashe duka 'ya'yanka guda 18.
Ka yi haƙuri.
Tsinannen tsoho kawai, tsinanne.
Ke ce budurwar Ƙwallon Shege?
Amma don Allah kada ka je ka ce za ka yi kisa.
Na rantse da Allah, yau sai na kashe mutum 60 a cikin 'yan uwan shi, shine na 61. Sunana Ƙwallon Shege ƙanin Shaiɗan. Yau uwarka ta mutu, babanka ma a yau ya mutu. Sannan matarka uwar gidanka kenan, wadda ta tai gida wanka, yau kwananta ta 31 a gida, ita ma ta mutu. Sannan ɗan naka wanda ake maka raino, shi ma ya mutu. Ƙananan 'ya'yanka guda biyu waɗanda ke karatu a Focus, gabaki ɗayansu an zo an idda su an rataye su. Shagunanka na kasuwa duka sun kama da wuta. Kai gaba ɗaya komi naka dai an lalata shi.
Wayyo Allah!
Ba iya nan bala'in ya tsaya ba.
Kai banda kai sakare ne, abin duk cin hanci ne, kuma abin duk bige ne. Ƙasar nan dai ko sai Ƙwallon Shege ni kenan na mulke ta.
Wanda ake ma laƙabi da Ƙwallon Shege ƙanin Shaiɗan ya addabi kowa, kai hatta mu hukuma ya addabe mu. Shi ne aka ce in zo wajenka, kai ke ladabtar da duk wani ɗan iska kalarka. To ai kai malami ne ai. Yau ga malami ya zo wajena. Ni sunana Ƙwallon Shege ƙanin Shaiɗan, shugaban 'yan iskan duniya.
Ni ne shugaban 'yan iskan Italy. Ni ne shugaban 'yan iskan Germany. Ni ne shugaban 'yan iskan America. Duk wata ƙungiya ta ta'addanci ko ta ƙunar baƙin wake ko ta menene, ni ne mai ƙwaƙwalwar da nake ƙirƙiro su ina haɗawa. Ni na kawo idea haɗa bam. Ni na kawo idea haɗa cocaine. Duk wasu kayan maye masu caza ƙwaƙwalwa, duka ni ke kawo idea haɗa su.
Sunana Ustaz Ibn Habu Muftiha, daga Saudiyya nake. An turo ni ne, an ce in zo in maka wa'azi.
Kuma ni aka ce ka zo wajena, ka zo ka yi min wa'azi? Ni, anya ka wajena aka turo ka? Babu ruwana da tsufanka. Na yi maka wannan marin ne saboda ka gane cewa fa da gaske nake. Wannan dama nake roƙo, don Allah ka yi haƙuri ka ban auren ɗiyarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro, don Allah ka fita rayuwarmu ni da ɗiyata.
Kai ƙaramin tsinanne ne a cikin tsinannu. Na san iyayenka suna raye, to ni iyayena ma gaza jure ganin iskanci na suka yi, dole ya sa zuciyarsu ta buga suka mutu. Zan kashe iyayenka ta hanyar duka da icce. Zan kashe matarka ta hanyar fafewa. Zan kashe ƙaramar 'yarka ta hanyar fyaɗe. Zan kashe ƙananun 'ya'yanka waɗanda ke Focus ta hanyar sara da adda. Ɗan ɗanka kuma wanda ke ABU zan kashe shi ta hanyar rataya. Shi sa ka ji na faɗe su. Za ka iya ɗauka kamar wasa ne ko? To wallahi dukansu sai na kashe su kuma ta wannan hanya da na gaya ma. After na gama zan gaya ma kuma me zan ban ƙyale ka ba duk da haka. Mu tafi da Allah, sauri nake, mu tafi police.
Wayyo Allah! Don Allah ka yi haƙuri.
Domin jonewa da wannan tasha ta masoya, za ka iya yi mana magana, za ki iya yi mana magana ta wannan namba domin jin ya tsare-tsarenmu suke. Muna koyar da abubuwa da dama, sannan muna ƙirƙirar abubuwa da dama a dangane da lamarin da ya shafi soyayya. Muna da tsare-tsare da dama waɗanda muka gina wannan al'amari a kansa. A cikin ayyukan da muke yi ga kaɗan daga ciki. Muna koyar da samari ta yaya za a yi ka rayu da mace kana kyautata mata ba tare da ta gaji da kai ba. Ta yaya za a yi ka kula da zuciyar mace ka kawo haske a cikin rayuwarta. Ta yaya za a yi ka lallashi mace a lokacin da ka ɓata mata rai. Ta yaya za a yi ka kula da macen da kake so ka aura. Ta yaya za a yi ka ba matarka haƙuri bayan kai mata laifi. Mata, ta yaya za a yi ki kula da saurayinki ya gaza kula kowace mace sai ke? Ta yaya za a yi ki sace zuciyar masoyinki a kowane lokaci ya ta tunaninki? Ta yaya za a yi ki kawo haske mai yawa a cikin rayuwar masoyinki? Wannan fa kaɗan kenan daga ciki. Muna abubuwa da dama, abubuwa da dama waɗanda mu kanmu ba mu san iya yawansu ba. Sannan muna ƙirƙirar abubuwa kama daga irin na soyayya. A ce masoyiyarka za ta yi happy birthday, kana so a haɗa mata bidiyo na happy birthday na soyayya da kai da ita wanda zai ƙayatar, ko kuma kana so ka haɗa mata wani bidiyo haka nan na burgewa, ko kina so ki wani abu wanda za ki ba saurayinki mamaki ko ka ba masoyiyarka mamaki. Muna abubuwa waɗanda mu kanmu ba mu san iya ga abubuwan da muke ba. Sai dai kawai mu ce muku za ku iya yi mana magana ta wannan namba ta WhatsApp. Ba a kiran mu. Kada a kira, ba a kiran mu. Kawai ku yi mana magana ta WhatsApp. Mu kuma insha Allahu za mu saurari buƙatar ku. Muna tare da ku.